الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da lokacin yanzu ta lokacin magariba, ko mu ce bayan sallar magariba. Mun haɗu a wannan waje domin mu karanta littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda a kowane lokaci muna karantawa a cikin yau ranan wato ainihin Laraba da kuma Alhamis in Allah ya kai mu gobe. Muna cikin kitabu sala, babu salatil jumu'ati, babin da ke bayani akan hukuncin sallan juma'a. Babu salatil juma'a, babin da ke bayani akan sallan juma'a. A wancan rana mun tsaya akan hadisi da Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito, hadisin da yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu qa'iman faja'at 'irun min ash-sham fanfatala an-nasu ilaiha hatta lam yabqa illa 12 rajulan, rawahu Muslim. Wannan mun yi bayanin hadisin ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana huɗuba a tsaye. Manzon Allah ya kasance yana yin hutuba a tsaye, sai wasu wato fatake na 'yan kasuwa suka zo daga Sham. Faja'at irun min al-Quraysh, sai wasu fatake suka taho daga ina? Daga Sham. Manzo Allah yana huɗuba, jama'a sahabbai duk ana tare, dake lokacin farkon musulunci ne, musuluncin bai zauna a jikinsu ba, kun gane, farkon musulunci ne. Annabi yana yin huɗuba, to sai aka zo da wani abun marmari wadda dai 'yan kasuwa suna buƙata, saboda a lokacin akwai yunwa, kun gane, an zo da abin da ya ɗauki hankalinsu. To shikenan, fanfatalan nasu ilaiha, duk mutane sai suka juya suka tafi wannan wajen, gaba ɗayansu suka tafi, babu wanda ya yi saura. Hatta lam yabqa illa 12 rajulan, har sai da ya kai gaba wanda suka yi saura sai mutum 12. Duk gabaki ɗaya sun watse, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai da mutum 12. Masallaci tana ciki, kayan kasuwanci ya zo, a ce mamu duk su watse su kama hanya, kai kaɗai kana tsaye kana huɗuba. Sai mutum 12 ne suka tsaya kawai manzon Allah yake huɗuba. Wannan jarabawa ce, an gane, a lokacin ba wanda ya saura sai wannan. Wanda muka ce wannan hadisin za mu sake maimaita shi. To fa'idan da muke son mu cire a nan shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu qa'iman, annabi ya kasance na yin khutuba a yaya? A tsaye. Kun gane? Annabi yana yin khutuba a yaya? A tsaye yake yi. Ɗaya kenan. Da haka wasu malamai suna ganin huɗuba a tsaye sunna ce mai ƙarfi, wasu kuma suna ganin wajibi ne, wasu suna ganin huɗuba bata inganta ba in dai ba a tsaye ba ne, wasu kuma suna ganin mustahabbi ne. Don haka ya halatta kenan kai huɗuba a zanne. An gane? Yawwa. Me ya nan mun fahimta? To sai mu je gaba. Yace faja'at irun min ash-sham, yana cikin huɗuba din sai wasu jama'a suka zo daga Sham, karafka fataki sun kawo kayan kasuwanci. Fanfatalan nasu ilaiha, duk mutane suka ruri ilaiha zuwa ga wannan wajen, sun tafi wajen kasuwancin. Nan yana gwada wa mai da'awa sai yayi haƙuri. Duk lokacin da zaka isar da saƙon Allah sai kayi haƙuri. An gane ko? Haƙuri zaka yi saboda waɗanda kake kiransu suna da jinya. Idan suna da jinya, dole sai an yi musu jinyan wannan matsala ta jahilci.
Da sauran wasu abebaɗai a zuciya, kafin nan su gane me Allah yake so, me manzon Allah yake so, me Allah ya wajabta wa bayinsa su ɗin kenan, me Allah ya haramta wa bayinsa su ɗin kenan, a cikin nutsuwa kafin nan ka yi nasara. Manzon Allah ya ce masayidina Ali, sai da manzon Allah ya rantse da Allah ya ce, fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, wallahi Allah a ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya a tafarkinka, ta hanyanka, khairul laka min humrin ni'am, yafi a baka, yafi maka alkhairi akan jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma kuma a wajen Balarabe ko a yau ne suna da tsada. A yanzu sai mu ce abun hawan da tafi kowanne tsada jirgin sama. To mutum ɗaya ya shirya ta hanyanka ya fi a baka jirgin sama. Jirgin sama abin banza ne, amma mutum ɗaya a ce ya shirya ta hanyanka, ko a ce ya musulunta ta hanyanka, ko a ce wani ya shirya, musulmi ne, yana shan giya ya daina shan giya ta hanyanka, ko a samu wani ɗan kidnapping a cikin jeji, wa'azinka ya sa ya karɓa, ya gane gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya gyara halayensa, wannan ya fi a baka helicopter. An fahimta? Kowane irin aiki mutum yake wanda Allah baya so, wanda in ka yi wa'azi Allah ya taimake ka ya gyara, ya fi. To shi yasa duk mai wa'azi ya yi ƙoƙarinsa ta hanyar gyara al'umma, shine abin da ake buƙata. Ina fata mun gane. Kuma ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Shi yasa ai Allah ya faɗa a suratul Luqman ko, ya bunayya aqimis salata, ya ce ya kai ɗana, Annabi Luqman yake ga wa ɗansa, ya kai ɗan ɗana, aqimis salata, ka tsai da sallah, wa'mur bil ma'ruf, sai ce kai umarni da mai kyau, kai wa'azi, wanha anil munkar, kai hani akan mummuna. Da ya ce masa yayi wa'azi, kaga kalman wa'azi dama umurni da mai kyau ne, hani kuma akan mummuna ne ko? Sai ya ce masa tunda za ka yi wannan abu na gaba, wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka, kai haƙuri. Inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana daga cikin al'amari na rayuwa, shan ɗamara ce. Allah ya ba mu sa'a. To kun ga manzon Allah da yayi wannan, daga ƙarshe sai mutane suka dare suka watse, hatta lam yabqa illa 12 rajulan, har sai da ya zamanto annabin duniya, annabin Allah wanda Allah ya turo shi wa duk duniya. Annabi fa ba wani yanki Allah ya turo shi ba, wa duk duniya ne, amma waɗanda suka tsaya suka saurare shi mutum 12. Shi da aka turo shi wa duk duniya gabaki ɗaya, amma mutum nawa suka saura suke sauraron sa? Mutum 12. A tunaninka in kai ne annabin, alal misali, Allah ya turo ka wa duk duniya gabaki ɗaya, ai kana buƙatan ka ga duk duniya a gaban ka ɗin. Amma ba duk duniya suka bi manzon Allah ba. Har yanzu, har yanzu ba duk duniya suka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai kafiri, har manzon Allah ya mutu kafirai suna nan. An gane? Allah ya yi mai nasara, wasu sun shirya, amma wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi wa'azin ya ƙare, ya mutu ya bar kafirai. Kuma har a yanzu Annabi ya da'awarsa tana nan, ana kuma ci gaba da yi, akwai kafirai din. Akwai ƙasashe manya-manya kafirai ne a cikinta, waɗanda mulkin ma na kafirci ne. Don haka wannan yana gwada mai da'awa da ya yi iya abin da zai iya ne, amma wallahi ba isa ya gyara mutane kowa da kowa ba. Na fata mun fahimta, wanda yake shiryarwa Allah ne. Shi yasa kun ga a nan annabin duk duniya, amma mutum 12 suka yi saura suke jiransa, yake wa'azi. To waɗanda suka zauna ɗin su ne rabansa. Na fata kun gane, su ne rabansa. An gane? To Allah ya ba mu sa'a. Na yi muku bayani cewa Juma'a tana farawa daga mutum 12 sakamakon wannan hadisi ɗin. Wasu da malamai da yawa suka tafi akan cewa mutum 12 in sun kai to da su yi sallan Juma'a. Ɗaya ya tashi ya yi huɗuba, 11 su saurare shi. In ya idar ya ja sallah, shi kenan. An gane? Wasu malamai sun ce uku, wasu malamai sun ce biyu, Wallahu alam, wallahu alam. Duk wanda ka ɗauka ba matsala. Na fata mun fahimta. Mu je gaba ko? To wannan hadisi kun san shine kamar da na gaya mana mun yi shi a baya. Ban so in yawaita magana. Abinda nake so ku gane, wannan hadisin shine yake alaka da ƙarshen suratul Jumu'a. Wa idza ra'aw tijaratan, ba sun watse sun tafi ba wajen kasuwanci, ko an kawo wa mai wasa da biri duk ana kallo yana ba da sha'awa kallon. To shine Allah ya saukar da wa idza ra'aw tijaratan, idan sun ga kasuwanci shine kamar da suka tafi, aw lahwan, ko wani abun wasa, in faddu ilaiha, duk sai su dare su tafi gare ta. An gane? Yanzu mu ma ba gashi muna wazin ba, kana ga da mu da 'yan gidan ƙwallo wanne suka fi cika? Kun sani gidan ƙwallo sun fi mu cika. Aw lahwan, ko in sun ga wasa, in faddu ilaiha, sai su tafi gare ta. Ina fata mun fahimta. Wa tarakuka qa'ima, sai su barka a tsaye kana huɗu ba. Yanzu kun ga Allah ya jarabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa duk da su waɗannan sabon ko kar ku manta sabon musulunta ne, ba su jima musuluncin ya shiga jikinsu ba, yanzu ne daga musuluncinsu. Nan malamai shi yasa suka ce maka idan har kana da awa sai Allah ya taimake ka wani ya musulunta, ko wani yana kan wata muguwar aƙida ko muguwan wata hali yana yi, sai Allah ya taimake ka sai ya daina. Kar ka yi tunanin fa ya daina duka, ya bari ɗin, amma ba ya bari duka ba. Dole sai an samu burbuɗin matsalan da ya tuba a kanta ɗin. Me ya kun fahimta? Dole sai an samu wata rana ya hau kan burbuɗin matsalan da yake yi, ko da ba duka ba. Kamar ya yake nan? Abin nufi, kun ga wani lokaci muna zuwa gani da su Malam Ishaqa, akwai wanda ya musulunta a hannunmu. Ya musulunta ɗin, amma wata rana mukan je mu same shi a gindin bishiya, ya kunna wayansa, ya kunna waƙan bege, ƙafansa ya yi fututu yana ta gaɗa, ya kuma manna ta, yana ji, yana ji, yana ji, yana tsaye, yana tsalle, yana tsalle. In ma mun je da mu da su Malam Ishaqa fa, mun je yin wa'azi a masallacin da muka sa aka gina masa ne. To amma mun je muka same shi da yamma, zai ce ku yi haƙuri da Allah, barin ƙarasa ji ta je ƙarshe. Da su yi magana in ce ku bar shi ya je ƙarshen, a hankali zai bari. Allah ya ji kansa, ya rasu. Zai tashi yana yi ba wani matsala. Kuma duk wanda ya mace ta musulunta in dai aure ta, wasiya da huɗuba da muke masa guda uku ne, sai ya yi haƙuri da waɗannan abubuwa. Abu na farko, idan mutum ya musulunta, za ka yi haƙuri a matsayinka na mijinta in ta musulunta, za ka yi haƙuri da abubuwa guda uku. Abu na farko, za ka yi haƙuri da ƙabilanku ba ɗaya ba ne, don haka akwai al'ada irin na ƙabilansu, al'adansu a wannan ƙabilan ga yanda suke yi. To da ta zo maka da irin wannan tsarinsu, kalco nasu, ka yi haƙuri da shi. In ya saba addini, to za ka tsaya ka yi ta ƙoƙarin raba ta da shi a hankali, da aya da hadithi tare da hikima. Ina ga 'yan uwa ana fahimta. Abu na farko kenan, ku riƙe wannan. Duk wanda zai auri sabon musulunta, ku bashi wannan saƙon. Ga duk wanda yake saurara a ko ina ne, ka bashi wannan saƙon cewa zai yi haƙuri da yaran ku ba ɗaya ba ne, yaran ku akwai abin da halal ne, su kuma a yaran su wannan aikatawan haramun ne. Akwai abin da su haramun ne a yaran su, kai kuma a tsarin ku halal ne. To kun sha bamban, da ta zo maka da wannan, kai haƙuri. Kar in ta yi ka hauta da faɗa, za a samu matsala. Abu na biyu, mukan yi wasiya mutum ya yi haƙuri da addinin da ta zo a ciki aka haife ta, a kansa ta tashi, ya gina mata jikinta. Me ya kuna fahimta? Ya ginu a jikinta. Kamar mu musulunci a ciki aka haife mu, Kuma ya gina jikinmu, ba haka ba ne? Duk wani abu na musulunci ya riga ya kama tsokan jikin jininmu da ruwan jikinmu da ƙashinmu da namanmu, dukkan musulunci ne. Ba abin mamaki ba in ka tsaga jinin jikinmu, musuluncin ne ke zubowa. An gane? To ita ma kiristancin nan ya yi ƙarfi a cikin zuciyarta. Idan ta musulunta ta dawo, to fa sai an yi haƙuri akan wasu ɗabi'unta da za ta dinga yi. Wata rana haka kawai in sun musulunta, in ta zo za ta faɗa ka ta ce, "Oh Jesus." Musulma ce, ya saba a jikinta ne, a hankali za ta daina. Ko wata ran kuna zaune da ka ji ya fito. An gane? Ko wata ran in an zo da a ci abinci, madadin ta ce bismillah, za ta ce, "Oh my Lord, allowed me to eat food." Ko za ta yi wannan kuma ta rufe idanunta, sai can kuma ta tuna, ce a ba a haka. To a hankali a hankali har ya bi jinin jikinta. Me ya kuna fahimta? To in kun lura a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da su saboda farkon musuluntansu kenan. An gane? Ya zo yana huɗuba suka watse, ba wanda suka yi saura sai mutum 12. To kai ma mai da'awa sai ka yi haƙuri. Duk in mutum yana kan wata ɗabi'a mummuna, in ya bari baya bari gaba ɗaya, sai an samu burbuɗi burbuɗi. Ba wai bai tuba ba ne, a'a, a hankali ne abin da ya bar jikinsa, har kuma musuluncin, har kuma shiriyan ta zo ta kama jikinsa. Ina fata an fahimta. Abu na uku wanda in mutum ya auri sabon musulunta da ku gaya masa zai yi haƙuri da shi, wannan kuma uwar kowa ma haka take, ‘yar kowa haka take, wanda aka haife ta musulunci, wanda ba haife ta musulunci ba, duk ɗaya ne. Me shi ɗabi'an mace, duk inda mace take akwai matantaka a tare da ita, cewa ita mace ce. Shi yasa nake gaya mana mu yi haƙuri da su, kar ku yadda ku sake matanku, ku yi ta haƙuri da su. In kun sake matanku, kun rusa gidanku. In ka sake matarka, uwar 'ya'yanka, ba gida, 'ya'yanka za su lalace, ƙafansu zai yi kaushi, ba mai kulawa da su, ba mai riƙe maka ɗa sai uwar da ta tsuguna ta haifa. Kowace ce sai dai ta yi iya ƙoƙarinta, amma matan da ta tsuguna ta haifa ita ta ce take riƙewa. Duk wanda ya san zai auri mata ya sake, to kar ya aura. Amma in ka san ka aura, to ka tabbata ka riƙe har abada, ka ji tsoron Allah. Ina fata mun fahimta. Saboda kar ka yadda ka rusa gidanka, kar ka yadda ka rusa gidanka. Ina fata muna ganewa. Da haka ina mana wannan wasiya da a ƙara haƙuri da iyali. An fahimta? Ba su da kalma mai kyau. Kalma mai kyau ɗin nan, rashin kyawunta kuma, matan Annabi ma ba su yi kalma mai kyau wa manzon Allah ba a wani sa'i. An gane? Har Ƙur'ani ya sauka yana musu gargaɗi. Duk duniya wa ya kai su tarbiyya da daraja? Amma sun yi kalma marar daɗi wa manzon Allah. An gane? Saboda a matsayinsu na mata, ɗabi'a ne a jikin mace tun daga kan Hawwa'u. Manzo Allah ya ce, "Fa innahunna khuliqna min dhila' wa inna a'waja shay'in fi dhila'i alahu, in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj, fastawsu bin nisa'i khaira." Annabi ya ce ko yaya zaka yi da ka zauna da su, ka zauna tare da su da halin su a karkace. In ka ce wai sai dai in ta tsaya maka straight, sai dai ka sake ta. Wannan ƙashin da Allah ya halicce shi a karkace, idan kai ka ce bari ka miƙe shi santa, ba zai miƙo ba, ko yana ɗanyensa. In ka ce bari ka miƙe shi, karyewa zai yi. Karyewan shi ne shika. An gane? Idan kuma ka ce wai bari ka sake ta ka auro wanda halinta a miƙe ne, karkacecciya ka sake kuma karkacecciya ka auro. In ka yi wasa ka sake karkata karkata wanda bai karkata gaba ɗaya ba, kuma sai ka je ka auro asalin lankwashashiya fiye da lauje. An fahimta? In ta zo da ta zuga ma bala'i a kwakwalwanka, sai ka gwammaci wancan. Shine da ga wani ya auri mata, ɗan ƙanƙanin matsala sai gagara haƙura, sai ya sake ta dan ya je ya auro wata, yana ga ta burge shi, ba za ta masa kaza ba, dai zauna da ita lafiya. Yana auro ta, in ya kawo ta cikin gidan, sai ta ci ƙaniyarsa, sai ya gwammaci wancan. Shi da ga ya je ya tsallaka, yana rakuɓe rakuɓe, yana son ya dawo da wancan ɗin, yana cewa ashe gwanda ita. Ba haka ba ne? To a dinga haƙuri. Allah ya ba mu sa'a. Mu je gaba ko? Mun gama da wannan hadisin.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man adraka raka'atan min salati al-jum'ati wa ghayriha falyudif ilaiha ukhra wa qad tammat salatuhu. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa ad-Daraqutni, wal lafdhu lahu wa isnaduhu sahihun, lakin qawwa Abu Hatim irsalah. To wannan hadisi dai ingantacce ne. Yace wa an Ibn Umar, an karbo daga dan Umar. Waye dan Umar din ne kam? Abdullahi. An ce wa an Ibn Mas'ud, an karbo daga dan Mas'ud. Waye ne wannan? Abdullahi dan Mas'ud. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man adraka raka'atan min salatil jumu'a, wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallan juma'a, wa ghairiha, da watan juma'a, juma'a da wata sallan ma ba juma'a ba. Don Allah ku gane wannan fiqihun sosai. Man adraka raka'atan, wanda duk ya riski raka'a ɗaya. Mecece raka'a? Ruku'i ko kama gwiwa shine raka'a. Daga na ake kirgen raka'a, a gano an yi raka'a ɗaya, biyu, haka wa haka za. To manzon Allah ya ce man adraka raka'atan min as-salati, ko man adraka raka'atan min salatil juma'a, wanda duk ya riski raka'a ɗaya daga sallar me? Juma'a, wa ghairiha, da wata sallan ma ba juma'a ba. An gane? Da wata sallan ma ba juma'a ba. To falyudif ilaiha ukhra, ya jingina mata wata raka'an daban. Falyudif ilaiha ukhra, ya jingina mata wata raka'an daban. Raka'a nawa ne ake sallan juma'a? Raka'a biyu. To wannan raka'a biyu da ake yi na sallan juma'a, raka'a biyu da ake yi na sallan juma'a, ana ji? Wannan raka'a biyu da ake yi na sallan juma'a, raka'a ɗaya ta wuce maka, ka samu raka'a nawa? Ɗaya. Ɗaya ta wuce maka. To sai ka zo ka samu ɗaya, shine man adraka raka'atan, wanda duk ya riski raka'a ɗaya tak, ɗaya ta wuce, ɗaya ka samu. An gane? Min salatil jum'ati, na sallan juma'a, wa gairiha, da wani ma sallan ba juma'a ba, sai ka samu raka'a ɗaya. Falyudif ilaiha ukhra, ya jingina mata wani raka'an daban. Ya jingina mene? Wani raka'an daban. Ana nufin sallan ya samu juma'a ɗaya kawai zai ƙara. Wa qad tammat salatuhu, to sallan sa dai ta cika, ya cika. Muna ganewa? Yanzu wannan hadisin a mafhumin shi, gamemmen ma'anarsa, duk wanda ya zo ya samu raka'a ɗaya ta wuce masa, sai ya samu raka'a ɗaya, sai aka idar da sallah, to idan ya tashi zai ƙara raka'a ɗaya ne tak, ya samu juma'a. An gane? To barin tambaye ku, idan ya samu dukkan gabaki ɗaya an ɗago a ruku'i, ya rasa raka'a na farko, ya zo ya samu an ɗago daga ruku'i, ya samu ruku'i? Tunda an ɗago bai samu ba. To tunda bai samu ba a nan an ɗago daga ruku'i, sai ya samu an ɗago, sai aka tafi sujada da shi ne, aka yi Allahu akbar, Allahu akbar, aka ce ayin tahiyya, assalamu alaikum, an yi da sallah. In ya tashi raka'a nawa dai samu? Na raka'a ne dai kawo biyu. To mun ji naka. Akwai wani raka'a nawa dai kawo? Eh, aka ce baka fahimta ba. Sannu. Aka ce ya rasa wancan, ana maganan ya samu raka ɗaya, ɗaya ta gudu. To wannan ana maganan raka ɗayan ta ya rasa ta, ya iso raka'an ƙarshe, ita ce raka'an su na biyu, an yi ruku'i an ɗago, bai samu ruku'in ba. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, an daga an ɗago.
Sai kawai Allahu akbar aka tafi sujada da shi, kawai sujada kawai ya samu. Aka buga sujada ɗaya, aka ɗago, aka sake buga sujada, kawai guda biyu ya samu. Aka yi zaman tahiyya, aka ce assalamu alaikum. Bai samu ruku'i ba, raka'a ba, bai samu raka'a ba, ya samu sujada guda biyu ne. Ya samu? Ya sa eh? Bisa wannan hadisin bai da juma'a. Kalman da muke so mu ji kenan. Bisa wannan hadisi ya samu ladan jami'i saboda niyya, amma bai samu ladan me? Bai samu juma'a ba. Bai samu juma'a ba. Haka ne? To, tunda yanzu bai samu juma'a ba, in ya tashi raka'a nawa zai yi? Eh? Raka'a nawa? Hudu. Haka suka ce zai yi azhar. To, zai yi azhar ne ko? Ita ma azhar din da zai yi din sharadi in lokacin ta yayi. Domin juma'a in ba ku manta ba a baya mun yi magana, ana yin sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Ita kuma azhar ana yin ta mene? Ina ga kaman kun gane. Yanzu in ka zo ka samu irin da a yi sallah ne kafin rana ta yi zawali, dama ya halatta a yi juma'a kafin rana ta yi zawali, kafin lokacin azhar. Haka ne? To sai ka zo ka samu ana sallan ne kafin rana ta yi zawali, kuma an idar kafin rana ta yi zawali. Yanzu ka ga azhar da kai raka'a huɗu. To yanzu gashi ka rasa, in ka tashi tun da lokacin azhar ba ta yi ba, ba da ka yi azhar ba, sai ka yanke, sai ka ji rana ta karkata, yawwa, sai ka je ka yi sallan azhar. Magana ya kare. Ina fata an gane. Tunda baka samu juma'a ba, juma'an da kai ita ce madadin azhar din. Ita kuma azhar ba a yin ta sai mene? Sai rana ya karkata. To amma a yanzu muna da masallatayyan juma'a da yawa, baka samu nan ba sai ka je can. Kamar mu muna yi da wurwuri. Insha Allah wannan juma'an ne ma da mu ƙara ragewa mu kafin 12 mun idar da sallah, kafin 12 da rabi mun idar da sallah. To insha Allah wannan satin ne ma da mu fara huduban mu 11 da wani abu, 12 da kwata ya mu sallan mu. An gane? 12 da kwata sai mu sallan mu, saboda dalili lokaci ma ya canja. Eh, ba a sanar mutane ba ko? To Allah ya ba mu sa'a. Amma wani lokaci in ka faɗa ɗin ne Allah ya jarabce ka, amma in ka aikata wani ya zo ya ɗan jijiki wata sati ya gyara. Na muje ko? Majority kuma ku ba kwa taimakawa limami wajen fitowa da wuri ɗin. Wani lokaci ka san in ka je ka kama littafi ne kana karatu, ko yaushe almajiri karatu yake, in ka je kana karatu wallahi lokaci ya ƙure maka, in ba ka duba time ba ba za ka sani ba. To Allah ya ba mu sa'a. Yawa ƴan uwa an fahimci wannan ko? To ya ce ne wa qad falyudhif ilaiha ukhra, ya jingina mata wata daban. Wa qad tammat salatuhu, to sallarsa ta cika. An gane? To shikenan. Wa an Jabir bin Samurata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yakhutubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fayakhtubu qa'iman faman anba'aka annahu kana yakhutubu jalisan faqad kadhaba. Rawahu Muslim. Yawa. Wa an Jabir bin Samura, an karbo daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yakhutubu qa'iman, annabi ya kasance yana yin khutuba a tsaye. Ayin Qur'ani ma ai abin da ya faɗa kenan. Ayaya manzo Allah yayi tsaya? Ai wa tara kuka meni Allah ya ce qa'ima. Kaga yana gwada maka annabi a tsaye yake huɗuba. An gane? A tsaye manzon Allah yake huɗuba. Ina fata mun fahimta. Thumma yajlisu, annabi ya kasance yana yin huɗuba a tsaye. Thumma yajlisu, sa'annan sai ya zauna. Thumma yaqumu, daga nan sai ya sake miƙewa. Fa yakhutubu qa'iman, sai ya huɗuba a tsaye. Yanzu wannan ya gwada maka da gaske ne manzon Allah yana yin huɗuba guda nawa? Guda biyu. Yana rabe tsakaninsu da mene?
Zama. To bari mu yi magana mana. Me ɗan zaman nan da ake yi, me jimawan da ake yi ɗin, me gwargwadon jimawan, kwatankwacin yayi ne zaman da ake ɗin? Malamai sun tattauna akai. Waye sani? Kamar yayi ne? To bari in gaya muku kwatankwacin karanta suratul qul huwa, qul huwallahu ahad. Da aka zauna haka wasu malamai suka faɗa. Eh? Ka ƙirga ka gani, sai kai qul huwallahu ahad ka ga minti nawa ne. Limami dai zauna gwargwadon jimawan karatun qul huwallahu ahad. Ina fata muna ganewa. Liman zai zauna gwargwadon karatun qul huwallahu ahad. Ina fata an gane. Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai kuma suka ce gwargwadon zaman hutu. Kun san zaman hutu ko? Jilsatul istirah. Zaka zauna kwatankwacin wannan jimawa. Zaka in kai huɗu ba na ɗaya sai ka zauna. Ku ringa riƙe wannan fa. An gane? Kar wata ran mu zo mu sa wani yayi huɗu ba ya zo ya kwaɓa ta. Alhamdulillah, almajirai na yanzu sun fara wa'azi, suna isar da saƙo. Mun je huɗu ba ma ni ma ta'aliki ne. Zunzurutun daɗi kawai na fara yin, ni ma ta'aliki na fara yi. Abu Sumayya huɗuban da yayi, mutane suna ta Allah san barka. Nasihar da yayi, yawwa, tana ta yawo, Allah ya saka da alheri. Kuma ya taɓa matsaloli da yawa. Malancin da ma ina jin ba a sake nasa ba ko? Yawa, ya karantar da tarbiyya sosai da ke su suna shiga ƙauye, sun san iskancin ƙauye. To duk irin wannan su za su yi wa'azi a kai. An fahimta? Yawwa. Allah ya ƙara basira kuma. Mu je ko? Yawwa, dan haka ana zama kwatankwacin ko zaman jimawanka kwatankwacin kamar yadda ake zaman hutu. An fahimta? Ko kwatankwacin yadda ake karanta wani sura muka ce? Qul huwallahu ahad. Yawwa, ka dai zauna ne kwatankwacin yadda zaka huta. Zaman da zaka yi ka huta abin ka yi ka miƙe. Me wa an gane? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yakhutubu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin khutuba. An gane? Qa'iman, a tsaye. Annabi ya kasance yana yin khutuba a tsaye. An gane? Thumma yaqumu, sa'annan manzon Allah sai ya sake miƙewa. Fa yajlisu. Ko? Thumma yajlisu, sa'annan sai ya zauna. Thumma yaqumu, sa'annan sai ya miƙe. Fa yakhutubu qa'iman, sai ya huɗuba a tsaye. Yanzu ya gwada dai duk huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaya yake yi? Eh? A tsaye yake yi. Haka ne? Kuma huɗuba guda nawa yake yi na Juma'a? Da biyu. Yana rabe tsakaninsu da zama, mun faɗi kwatankwacin jimawanka a zaunan. Qul huwallahu ahad. Kwatankwacin yadda za a karanta ta. Da kuma ko gwargwadon mene zaman hutu. To alhamdulillah. Faman anba'aka annahu kana yakhutubu jalisan, duk wanda ya baka labari cewa annabi ya kasance yana yin khutuba a zanne, to faqad kadhaba, haqiqa yayi ƙarya. Haqiqa yayi mene? Ƙarya yake yi. Rawahu Muslim. An gane? Na'am. Na'am? Eh, zaman da ake yi. Babu. Cewa bayan an zauna akwai abin da ake faɗa ne, ba a faɗan komai, hutu ake kawai a miƙe. Kuma ma fa'idan ta bari ku ji, ku tsaya ku ji, tana da fa'ida. Lokacin da kake ta magana, kake ta magana, kake ta magana, to a lokacin ma ta ewa shaiɗan ya shiga. Kuma kakan yi magana, kakan manta da wasu abubuwa. To zamanka da da ka yi ɗin nan, da ka huta, ƙwaƙwalwanka da ta ɗan dawo. Sai ka yi tunanin kuma yanzu ina da ka ɗaura, me ka faɗa, akwai kuskure, to ya da ka yi ka gyara, me da ka ɗaura, wani saƙo ne baka isar ba. Dole dai wani wato tunani mai kyau da ya zo maka, saboda ka huta, ka hutasar da ƙwaƙwalwanka, daga nan kuma sai ka miƙe. An gane? Ka ce baba?
Ana addu'a a zaman nan bai inganta ba ne?
A'a, babu addu'a bai inganta ba.
Na tuno da yadda baba ya samo ta kuma. Kun san in liman ya zauna, za ga wasu sun ɗaga hannu ana addu'a. To liman ba zai addu'a ba, mamu ba za su yi addu'a ba. Wanda suke ganin za a yi sun dogara ne da wani hadisi da manzon Allah ya ce akwai wani lokaci mai tsada a ranar Juma'a, ba a mai da addu'a a lokacin. To fahimta aka yi ta yi hadisin. Wasu sun fahimce shi cewa wannan lokacin da liman ya zauna ne kafin ya miƙe, to kai maza kai addu'a, wani period ne. Da ya fara huɗu ba kuma kai shiru, dan ba a yin komai. Haka wasu suka fahimta. Amma hadisi ingantacce na cikin Muslim ya warware matsala ɗin, ya faɗa lokacin la'asar ne ba a mai da addu'a. Kuma dukka in ka lura, ko da tsinuwa za a yi a kotu ko rantsuwa, annabi kan jinkirta bayan sallar la'asar ne. Kun gane? Ƙur'ani ma da ya zo na maganar rantsuwa, an gane? Allah ya ce tahbisunahuma min ba'di salati, masu rantsuwan da ku tsare su bayan sallah. Uthaymin a wajen tafsirin wannan suran, an gane, in kun duba a cikin tafsirinsa da ya zo kan wannan ya ce za a tsare su ne bayan sallar la'asar, saboda manzan Allah yana tsare masu rantsuwa ne bayan sallar la'asar. Wannan time ɗin ita ce time ɗin da mutum in ya keɓance kansa yi addu'a, Allah ya fi amsawa. Wannan lokacin ba a mai da addu'a bayan sallar la'asar. Yasa wannan lokacin yana da kyau ka ɗan samu kanka, ka keɓance kanka. Wato jama'a, mun lalace ne fa. Wallahi ina gaya muku, wannan maganan da kuke kallo, kun ga wannan duniyan da kuke kallo banza ce, ba wajen zama ba ce. Ku bi a hankali. Kar ka yadda neman namagi kullun ya cinye maka lokacin ibadanka. Mu mun sani, mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna keɓance wata lokaci irin wannan lokacin, su zauna su ribanta, su zauna su yi ta addu'a suna kuka. Kai ma ka samu wannan lokacin ka dinga keɓance kanka, ko mun kashinta ka ɗan yanke, ka je masallaci ka ɓata shiru kai kaɗan ka yi wannan addu'an, ka yi addu'a. Baka da uban da ya mutu ne? Baka da uwar da ta mutu ne? In duk suna rai, ba wani damuwanka a duniya ne? Kana da shi, kai kukanka gun Allah ta'ala. An gane bayanin? Yawwa. Me yawa ana fahimta? Dan yanzu idan muka yi ta dogara da wata rayuwar duniya, wasu me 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 da sauransu, za ka yi furfura ba ka yi aikin Allah ba. Kuma za ka yi ta neman duniya, duniyan ko ba ta samu ba. An fahimta ko? Kuna gane wannan? Sai ka zo ka yi asarar lokacinka, sabon musulunta ma sai ya zama gwandashi a kanka. Kun san sabon musulunta, kun san manufar da nake nufi, sabon musulunta ya zama gwanda kai? To kai a musuluncin aka haife ka, a musuluncin ka balaga, tun da ka balaga kana nan a cikin musulunci ne, duk rayuwanka gabaki ɗaya kan musulunci kake yi, ba haka ba ne? Kuma baka tara lada mai yawa ba. Shi kuma wanda ya musulunta, ran da ya musulunta an shata layi na baya an yafe masa. Haka ne? Daga ran da ya fara ne, to sai zo ya tara aikin alkhairi mai yawa ya wuce ka. Mai yawa kuna fahimta? Ya tara aikin alkhairi mai yawa ya wuce ka, kai kuma baka aikata wani abu mai fa'ida ba. Haka a takaita a dinga kusantan Allah ta'ala. Allah ya ba mu sa'a. Haka wanda ya gaya maka wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗuba a zanne, Jabir bin Samura ya ce hakika yayi ƙarya. Wanda ya ce maka manzon Allah yana huɗuba a zanne yayi ƙarya. To gaskiyar magana, wanda suke ɗaukan cewa huɗuba a tsaye wajibi ne, gaskiyar magana su ne suka fi. An gane ko? Yawwa. Allah ya ba mu sa'a. Amma Imam San'ani a cikin Subulus Salam ya ce wanda suka ɗauki zafi akan cewa lalle in sallah ma bata inganta ba ko huɗuba ma bata inganta ba idan har aka yi ta a zanne, to ya ce wannan maganan ta yi zafi. An gane? In an yi huɗuba a zanne, shi yana da fahimtar cewa lallai babu wani a cikin ayan ko hadisi da take gwada in an yi akasin haka babu sallah ko kuma babu huɗuba. An gane? Amma tabbas jumhurul malamai sun tafi akan cewa babu juma'a in ba a yi huɗuba ba. Babu juma'a in ba a yi mene ba? Huɗuba ba. Wallahi tallahi babu sallan juma'a in ba a yi huɗuba ba.
Wannan kan haka ne. Ina fata mun gane abin da yake tabbace kenan, babu in ba a yi huɗuba ba. In ka duba cikin al-Iqna' aka yi tabbatar. An gane wannan? Yawwa. Insha Allah rabbi. Imam an-Nawawi duk haka suka tabbatar da shi da sauran malamai. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma. Kuma duk wanda yayi ya sake yayi sallan azhar. Wanda ya halatta zai yi sallan mene? Azhar. Domin huɗu ba sharadi ce ta cikan sallan juma'a. Me ba an fahimta? Yawa, huɗu ba sharadi ce ta cikan sallan juma'a. Duk wanda in aka yi sallan juma'a ba tare da huɗu ba, to sai an sake yi. In ba a sake yi ba, to a yi sallan azhar. An gane? Shine zance ta gaskiya kuma zance ta ilimi wadda babu wani abu a kanta. Na'am. A in ba a samu huduban ba, kai baka sa wannan liman ake magana. In limami bai huɗuba ba sai ja mutane sallah haka, to sallan azhar da shi. Amma baka samu sallan ba sai ka taho, baka samu sallan ba sai ka taho, ai baka samu huɗuba ba sai ka taho, to kaga wannan baka bai shafe ka ba, ai an yi huɗuban. Wannan ba laifin liman ba ne, kai ne kai wasa ko? Yawwa. Domin ai suka ce fa idza qudiyati salatu ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min mene yawmil jumu'ati fas'au ila, kun san zikirillah a nan wajen huɗu ba ake nufi. Kaga umurni ne ai. Kuma ka'ida ta larabci duk inda aka samu umurni tana ba da wajibi ne. Fas'au ila zikirillah, ku tafi zuwa ga ambaton Allah. Wa dharul bay', ku bar kasuwanci. An gane? Kaga barin kasuwanci lokacin da ake huɗuba ma wajibi ne. Kuma Allah ya ce zalikum khairul lakum, sauraron huduban da barin kasuwancin shi yafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, inda kun san haka. An gane? Da haka babban al'amari ce. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara mishi yadda, Allah ya kara musu yadda. Qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza khataba marrat aynahu. Manzon Allah ya kasance idza khataba, idan yana yin khutuba, ihmarrat aynahu, to sai idanunsa duk su jajaye. Wannan hadisi da nake karantawa ina tunawa da mahaifina. Ban manta lokacin da yake karanta ta a cikin Riyadus Salihin a masallaci na ƙofar gida, gidan gado. An gane? Can Yakubu Wanka, Allah ya ji kansa. Wallahi tallahi da yammaci ina tunawa da irin sharhin da yi din. Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu. Ihmarrat aynahu, to duk idanun manzon Allah idan yana yin huɗu ba sai ta yi jajaye. Ihmarrat aynahu, idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta yi mene? Jajaye. Wa ala sautuhu, sautin manzon Allah sai ta yi tsanani, ya daga muryarsa, ma'ana ya daga muryarsa sama. Wa ala sautu, sai ta yadda muryarsa, sai ka ji sautinsa ta yi sama don ya isar da saƙo zuciyar masu sauraro. Washtadda ghadabuhu, fushin manzon Allah kuma sai ta yi tsanani a lokacin. In yana huɗuba haka ake so ku gane siffan huɗubar manzon Allah ne, duk wanda zai huɗuba haka ake so. An gane? Ihmarrat ainahu, annabi in yana yin huɗuba idanunsa takan yi ja. Wa ala sautuhu, sautin manzon Allah takan tashi da ƙarfi, saƙon ya isa. Washtadda ghadabuhu, fushinsa takan yi tsanani in yana huɗuba, saboda ana isar da mutane ne zuwa ga abun da ya kamata su ɗauka ba abun wasa ba, to kar su ɗauka da wasa. Saƙon Allah ba wasa a ciki, to sai ana gwada musu lalle ba wasa. Yanda annabi yake yi, ka an hatta ka annahu munziru jaishin, har kai ka ce kamar manzon Allah yana kamar mai gargaɗi ne akan wasu runduna. Yanzu yanda muke zaune ɗin nan, idan ana isar maka da huɗuba, to.
To ya zama in ana ɗaura ka akan wani abu kyakkyawa ne, maza ka yi ƙoƙari ka aikata. Ko ana hana ka akan wani mummunan abu, maza ka yi ƙoƙari ka bari. Don kamar ana gwada maka ga wasu runduna za su iya zuwa su zo ku yi yaƙi, ta iya ka mutu ba ka aikata mai kyau ɗin nan ba, ka gabar ka dage. Ta iya yiwa su zo su afko ka yi faɗa da su kuma ka mutu akan laifin baka tuba ba, kaga ka yi ƙoƙari ka tuba. Hatta ka annahu munziru jaishin, har da yanda manzo Allah yake muku gargaɗi, kamar yana muku gargaɗi ne akan wasu runduna, ku yi maza maza ku yi tuba, ga wasu runduna kar ma ku zo ku yi faɗa da su su kashe ku, ba ku aikata aikin alkhairi ba, maza ku aikata. Ko kuma ku bar aikin da kuke yi mummuna, ku bar sata, ku bar zinace zinace, ku bar ta'addanci, ku bar kaza, ku bar kaza, ku yi to ku maza maza ku tuba kafin yaƙi ta zo ta kaure ku mutu ba ku tuba ba. Kaga da ka tashi da gaske ne. Shi yasa manzo Allah in yayi huɗu ba ya ce a aikata abu, yanzu zaka ji mutum iya gaugawa ya kar ya mutu ba. In annabi yayi wa'azi ya ce abu kaza haramun ne, yanzu zaka ga suna gaugawa su miƙa wuya su bari dan kar ma su mutu ba su tuba ba. Su sahabbai banjin bambancin mu da su sur'atul inqiyad, gaugawan miƙa wuya. Amma mu kuma ta wurin kai. Na fata muna ganewa. Shine hatta ka annahu munziru jaishin, har dai ka ga manzo Allah kamar mai gargaɗi akan ga wasu runduna ba kwa ganin su, ni kuma ina kan mimbari ina ganin su, ga su can, ku kiyaye. Na fata mun fahimta. Kuma hatta ka annahu munziru jaishin, irin yadda yake zafafawa yake firgici, kai ka ce kaman yana ce muku to ba ku gani ba, ni na gane muku ga wata bala'i. Don da manzo Allah yana gwada masa aljanna, yana kuma gwada masa wuta. In yana yi sukan ga kamar fa ga wasu runduna ne shi ya gani mu ba mu gani ba. Ku yi maza ku kun rafkana, ina sanar da ku, ku farka. An gane? Duk dai shine ma'anarsa. An fahimta? Kun ga hatta ka annahu kafu adatu tashbih. An gane? An shafe wajhu shabahi, an samu mushabbahun, an samu mushabbahun bihi. To babu wajhu shabahi. Wajhu shabahi din hatta ka annahu munziru jaishin, kai ka ce kamar mai gargaɗi wa mutane akan wasu jama'a wajen dagewa da gargadarwa din, shine wajhu shabahi. An gane? Yawwa. An fahimci wannan? To shine ya ce yaqulu, yana cewa sabbahakum wa massakum, safiyarku da mairecenku, ku kula safiyanku, ku kula maraicenku. An gane? Dama ai haka ne. Manzo Allah wani hadisi, kun ga dai annabi yana gwada mana cewa in ka wayi gari da safe, kar ka tsaya kana jiran yamma. Haka in ka kai yammaci, kar ka tsaya kana jiran safiya. Yi ƙoƙari kai aikin alkhairi, ba lalle ka kai ba. Me kuna fahimta? Ba lalle ka kai ba. Ina fata ana ganewa. Kullum kaga mutum in ya wayi gari bai san wannan ranar zai mutu ba. Ba haka ba ne? Zai yi ta damuwansa, time din tana yi sai ka tafi. Ina fata mun gane. Duk tamu haka ne, ko accident a moto, ko accident akan mashin ɗinka, ko kuma rashin lafiya, ko wani ya kashe ka. Yanzu yaron nan da aka kashe shi, ai bai san ranar mutuwansa ba ne. Da yana ta damuwarsa, da time ɗin ta yi sai ya je wajen da aka kashe shi, sai kuma ya haɗu da makashin, kuma makashin ya burne shi da wuƙa ya kashe shi. A lokacin ne iyayensa da duk wanda suke wajen da shi kansa dai gane ashe yau ne ranar mutuwar tawa. Muna fahimta ko? Ana ganewa? Yanzu wanda gobara ta tashi a gidan shi, sakamakon tausayi ma ya je afka dan ya je ya ciro iyalansa, ya cire su din, shi kuma hanyar fitan ta kasa babu ko ina, kawai ta cinna wuta. Ya kama ƙarfin AC yana son ya balle ya cusu ta wajen ya fita, babu. Sai kawai waɗanda za shigo ya ce ku yi haƙuri. Yanzu lokacin ne ya tabbatar ranar mutuwarsa. A jikin ƙarfen AC A yana kallo daga nesa wutan ta yi ƙarfi kuma ta ci shi ya mutu. Shi bai san ranar da ya mutu ba, amma ranar in ta yi, kai da kanka da gane wannan ranar ne. A lokacin ne kowa zai gane ranan kenan. Ana ganewa? To haka rayuwa take. To Allah ya sa mu haɗu da Allah tare da tuba. To hatta ka annahu munziru jayshin yaqulu, yana cewa a cikin huduban, sabbahakum wa masakum, safiyarku da maraicenku. Jama'a ku kula da wannan. Wa yaqulu, annabi yana cewa kuma a cikin huduban, amma ba'du, amma ba'du, bayan haka, amma ba'du, bayan haka. Lafazin amma, amma adatu faslin ne, tana rabe maganan baya da wanda za a shiga gaba ne. In ka ji an ce amma ba'adu, to yana gwada maka maganan ta ƙare ne. An gane ku? Da a shiga mene? Sabon magana. A ƙa'ida kuma duk yanda ka samu amma ba'adu, ci gaban maganan dole sai ya fara da fa'u. Sai ya ce fa inna, bai ce wa inna ba, sai ya fara da fa. To duk inda ka ga amma ba'adu, abunda zai biyo bayansa fa inna ko kuma fa kaza. An gane? Babu hali a fara shi da wawun, babu hali kuma a fara shi ba wawun, babu abin nan, dole sai an saka fa ɗin nan. Ƙa'ida ce wannan. Amma ba'adu, to in kana jin magana, kana jin magana, sai ka ji mai larabci ya ce amma ba'adu, to ka gane an gama wannan maganan, da a shiga wata sabuwa ce. An gane? To sabuwar da za a fara din sai ta fara da fa'u. Shi yasa ya ce amma ba'du, bayan haka sai ya ce fa inna khairal hadithi kitabullah. Fa inna khairal hadithi kitabullah. Lalle mafi alkhairin zance, alhadith yana nufin magana, kitabullah, littafin Allah, Qur'ani shine mafi alkhairin zance. Mafi alkhairin magana shine littafin Allah. An gane? Duk duniya ba littafi kaman Qur'ani fa. Zabura littafin Allah ne, Injila littafin Allah ne, Attaura littafin Allah ne, Sufi Ibrahim littafin Allah ne. Haka ne? Ba suna da daraja ba? To wallahi tallahi dukkan su Qur'ani ya fi su. An gane? Me ana fahimta? Su da ka bi, Qur'ani da ka bi. Duk abin da ka samu a wancan littattafan, Qur'ani aka saka maka. Karka ce littafin Allah ne wancan, to barin bi shi. A'a, Qur'ani ta ishe ka. Umar yana zaune yana karanta littafin At-Taura, sai manzon Allah ya ransa ya ɓaci, fuskarsa tana ta canjawa, yana fushi. Sai wani sahabi ya je ya cakumu Umar, ya ƙwace littafin, ya jijjiga shi, ya ce kai da uwarka ma ta yi barinka, kana karanta wannan littafin manzon Allah yana fushi. Manzon Allah ya juyo ya ce na rantse da Allah Umar, da a ce Musa yana raye a yanzu nan, dole sai ba abin da zai bashi mafita in ba Qur'ani ba, sai ya bi ni. Dole kawai ba abin da zai yalwace shi sai ya bi ni. Shi yasa duk wani annabi in lokacin sa ya wuce, in ya dawo zamanin manzon Allah, ya zama sahabin manzon Allah. Shi yasa annabi Isa ma ya ci lokacin shi, kuma zai dawo a matsayinsa na sahabin manzon Allah kuma al'umman manzon Allah. Tunda zai dawo bayan time ɗinsa ya ƙare, time ɗin manzon Allah ne. Tunda Allah ya ce zai sauko, manzo Allah ya ce zai dawo, ko Allah ya ce an ɗaga shi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗaga shi ne ko? To zai sauko annabi Isa a ƙarshen duniya. Ina fata mun gane. Allah ya sa ba mu nan don a wannan lokacin duk kowa arne ne sai kaɗan, ‘yan iska sun fi yawa. Ko a yanzu ma ka duba yadda imanin mu take ɗan wargajewa kaɗan kaɗan mana, kai baka gane cewa ka ɗan lalace ma kaɗan, ka dinga lura da ka gane ka ɗan lalace kaɗan. Allah wallahi, wallahi tallahi kana lura ka dinga gane ka lalace. Ah, to bari in gaya muku misali. Yanzu na muku bayani cewa duk bayan la'asar ka je ka keɓance kanka kai. Kun san mutanen da suna yi, mutane yanzu suna yi, wani bai taɓa yi ba, lalacewa ne. Kun gane? Ko kana magana wata da ka ji kana ɗan tura ashar kaɗan, a ashar ɗin ustazu kutumele su, na rantsi da Allah ashar ne, guntuwa ne ai ko? Wallahi wani Muna magana sai ina jin yana cewa ɗanbu ɗanbu. Na ce to kayi rabi kenan. Rabi ne ai wannan. Duk wannan wai ashar ne na ustazu na hikima. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu. To, wa yaqulu amma ba'd fa inna khayral hadith kitabullah. Lalle mafi alkhairin zance shine littafin Allah. Wa khairal huda, mafi alkhairin shiriya, ana iya cewa wa khairul hadi, akan ce kuma wa khairul huda, duk ɗaya ne. Kun ji ko? Za ka yi cewa fa inna wa khairul huda, ana fahimta Abu Sumayya? Ana iya cewa wa khairul hadi, ana cewa wa khairul huda, duk ɗaya ne ya inganta. Ina fata mun fahimta. Yawwa, huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiriyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kace hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai ɗauri wa dalo ko kai mata fataha. An fahimta? Wa sharral umuri, ma'ana babu wani shiriya wallahi in ba shiriyan manzon Allah ba. Duk wani shiriya in ba ta manzon Allah ba ce, bata ce. Jama'a kun fahimta? Da haka mu muna tare da Qur'ani, shiryarwan Allah, muna tare da manzon Allah, muna tare da hadisi, shiryarwan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuna jin wannan shiryan wai ta tsaya ne akan wani abu guda? Tana da faɗi fa. Aurenka da zaka yi, wa ka kwaikwaya? Neman auren, wa ka kwaikwaya? Zaman auren, da wa kake kwaikwayo? Eh, ka samo ta a Qur'ani, sai ka samo ta a hadisi. Wallahi in ka je ka kwaikwayo na Turawa, a'udhu billahi. Wallahi manzo Allah ya ce la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba. Dun duniya kafafuwan dan adam ba da su gushe a gaban Allah su kauce ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Sai a tambaye ka dukiyarka ya ka samu, ya ka kashe, tun daga lokacin da ka balaga har zuwa yanzu da ka mutu ka zo gabana, Allah zai ce to ya aka yi ka tafiyar da wannan rayuwarka, me da me ka aikata, dukka sai an tsiye ka. To kun ga waɗannan abubuwa yana da muhimmanci. Wanda suke jin holewa su ce wai da su yi aure, bari su kwaikwayi auren arna, su je su yanka cake till down party, ku ji tsoron Allah, ba haka ce shari'a. Tafiyan Annabi Muhammad ita ce shari'a, maganan Annabi Muhammad ita ce shari'a, zama irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'a, rayuwa irin na Annabi Muhammad rayuwa ce ta fassarar Alƙur'ani. Ku yi riko da ita, ku nemi duk abin da Annabi yake yi. Cin abinci irin na Annabi Muhammad ita ce tsari. An gane? Tarbiyya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce shiriya. Duk abin da ba kwaikwayon Annabi Muhammadu ba ne, bata ne. An gane? Aski irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallah irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakka irin na Annabi Muhammad, azumi irin na Annabi Muhammad, aikin aji irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rayuwan aure irin na Annabi Muhammad shine rayuwan aure. Annabi baya turbina fuska wa matansa, yana wasa da su, yana wasa da su, yana sake musu fuska. Annabi na jan ƴaƴan shi a jiki, yana jan jikokin shi a jiki, ƴaƴan da ba nashi ba yana jan su a jiki, yana wasa da su, su ɗale jikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Amma duk wanda ya je yana turbina fuska a cikin gidansa, kayan ya gutsur kashi, yana kore ƴaƴayensa gabaki ɗaya da sun zo ya rankwashi wannan, ya rankwashi wannan, wannan azzalimi ne, ba kwaikwayon Annabi yake yi ba. An gane? Wannan mungu ne. Kai ta rankwashe kan ƴaƴanka, kwash kwash kwash, ka rankwashe wannan wace kash wayo baba, ka rankwashe shi wayo wannan, ka ɗauki tsumagiya ka tsula mishi wannan, matan ta zo ta maka magana ka ce ke uwaki, wannan ta zo ta maka magana ke kazanki, tashi anan, ni sa'anki ne, waye ce ki zauna nan? Ba haka wasu ke yi ba. To duk waɗannan ba shiryan Annabi suke bi ba sallallahu alaihi wasallam. Ana gane wannan?
Yawwa, to Malam Aminu, ka ƙara aure kuma ka ji tsoron Allah. Mu je ko? Wa sharral umuri muhdathatuha, kuma mafi sharrin al'amari abinda aka samo su sabi a cikin addini. An gane? Mu yi hankali, ana magana akan bid'a ne. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine fararrun abubuwa sababbi. Mu mun sani cewa Allah ya ce addini ya cika, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. To ba abin da muke buƙata ƙari. Ina fata mun fahimta. Yanzu idan ka ce bari ka je ka ƙaro wani abu a cikin addinin musulunci sabo, ni tambayar da zan yi shine, a Ƙur'ani Allah ya yi umarni da abubuwa da yawa, duka ka aikata su? A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wasu abubuwa da yawa, duka ka aikata su? Kuma har ka mutu ka isa ka aikata duk abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Har ka mutu ka isa ka aikata duk abin da manzo Allah ya zo da shi a cikin hadisi? Ina ce da ka iya ban da kai ne ka mutu ka bar sauran ko? To kai da baka gama duka ba, me kai ka kawo ƙari? Ba hauka ba ne wannan? In wani ya zo ya ce ga wani abu sabo fili ka samu lada, ka ce a'a, ba zan yi in samu lada ba, ban ni in yi wanda aka ce in yi din, ban isan karasa su ba, in yi ta neman su, nemo min na Qur'ani kawai in ta aikatawa, wanda ban yi su ba, wanda ba a yi in aikata, nemo min na cikin hadisi da yawa da aka ce a yi wanda ban yi su ba in yi su, ba dan zo ban yi wancan din ba in zo in ƙara wani. Ba ya fi maka ba? Yau in aka ce maka duk abin da baya Qur'ani baya hadisi bid'a ne, me laifi? Yau aka ce misali na wajabta wa kaina duk abin da ban samu a Qur'ani ba dan yi ba, duk abin da ban samu ba a hadisi ba dan yi ba, amma fa ba na al'ada ba, na wani abin da ya shafi da a samu lada shi ne ke magana. In na tsaya haka ai ban yi laifi ba, kai da kai kai kake da laifi. Bid'a ba da kyau, Allah ya tsare mu. Fa inna sharra ko wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari, sharri fa manzo Allah ya faɗa, muhdathatuha shine abubuwan bid'o'i. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan wata bata, dukkan wata bid'a bata ce. Annabi ya ce duk wata bid'a me? Yanzu wanda ya zo ya kakkasa bid'a, akwai muhassana, akwai wajiba, akwai mandubiya, akwai makaruha, akwai muharrama. A annabi ya ce mene? Kullu bid'atin, duk wata bid'a bata ce. Shikenan sai ka tsaya haka, in dai bid'a ce bata ce. Rawahu Muslim. Wa fi riwaya, a riwaya ta gaba mun zo ƙarshe ko, kanat khutbatun nabi sallallahu alaihi wa sallama yawmal jumu'ati, khutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranan juma'a. Kanat khutbatun nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal jumu'a, huduban manzon Allah ta kasance a ranar juma'a. Yahmadullah, yana gode wa Allah, shine zai ce innal hamdalillah, wa yuthni alaihi, yana yin yabo wa Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru. Thumma yaqulu, sa'annan sai ce ala ithri zalika, a ƙarshen haka din dab yana ƙarasa sai ce wa qad ala sautuhu, lokacin muryarsa ta tashi, da har yanzu bai faɗi abin da yake faɗa din ba. Bari mu je wata ruwaya. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya yakan ce bayan haka yakan ce man yahdihillah. An gane? Bayan ya ce, bayan ya gama wancan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati, har zuwa ƙarshe, yana gama wannan sai ce man yahdihillah, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla la, ba wanda ya isa ya batar da shi. Jama'a ba kun shirya ba? Wallahi duk mai ziga Ahmad ba zai iya batar da ku ba. Nan din shine wajen hanyar Allah, haka ne? Shi kuma maki mahasadi can mai makiyin addinin Allah, shi kuma duk abin da zai yi baya wanda ya isa ya batar da ku bayan kun shirya. An gane? Ba wanda ya isa ya batar da mu bayan mun shirya. Wannan hanyar da muke da wannan kujerar da muke zaune muna karantarwa, ba wanda ya isa ya batar da mu akan ta zamu mutu. Haka ne abin da ake nufi din. An gane? Abin da manzo Allah yake nufi kenan. Allah kuma kar ya kawo abin da zamu bata. Aikin da muke yi na Allah, Ubangiji Allah ya tsare mu da maƙiya.
Da mahassada da mugaye waɗanda ba aikin Allah suke so ba. Ku ce amin. Eh, don haka man yahdihillahu, an gane yanzu ya karantarwa muke ku, wallahi tallahi wani kan da kasan muna kunna masa ashana, mun watsa gaushi gawayi baƙaƙe a zuciyar shi, mun ɗauki ashana da laita mun kunna fetur, matsiyaci zuciyar tana tace. Allah ya sauƙaƙa. Ba musiba ba ne wannan? Musiba ne. Kaɗa kaɗa bai ɓata ma wani rai ba fa, bayan gari bai ɓata ma wani rai ba, 'yan shaye-shaye ba su ɓata ma wani rai ba, barayi ba su ɓata ma wani rai ba, wa'azin Afakallah ya ɓata musu rai. To ai sai musiba ne. Shi kuma Afakallah tun da ya fara wa'azin nan, ya ja aya ya fassara, ya ja hadisi ya fassara, kuma sai ya yi laifi, sai ya zama abokin gaba, sai ya sa wasu suka samu ƙurarren zuciya. Kai daga jin an karanta ayoyin Allah irin yadda muke ɗin nan, sai ka ji zuciyarka tana maka ƙurarraje. Na rantse da Allah, kai daga nan da ka gane kai tsinanne ne, kuma cikakken tacaccen maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah. Wallahi duk inda naga a matsayina na mai karantarwa, in na ji wani ɗan uwana yana isar da saƙon Allah, sai in ji ina son sa, saboda yana aikin Allah ne. Haka ne? To wasu su kuma maƙiyinsu shine mai karantar da irin wannan abu. Allah ya sauƙaƙa. Rayuwa irin na Abi Jahal gaskiya bata yi ba. An gane? Eh, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ka shiga comment section, ka je ka ga yanda muna jan aya wani yana tsine mana, muna jan hadisi wani na tsine mana, dan wuta. Allah ya sauke. Yawa ya za wani da na duba comment ne na ji ya ce wai uwarka, ya ce ba uwarna ba dai, wanda ya rama barka, na ce ba uwana ba dai. Man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar da shi to babu wanda ya sai batar da shi. Wa man yudlil, wanda duk ya bata, fala hadiya la, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Haka ne? Duk wanda ya bata ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Malam Ahmad, wanda ya bata ka isa ka shiryar da shi? Wa yake shiryarwa? Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam inda shi yake shiryarwa da ya shiryar da babbansa. Har Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Abu Talib haka ya rasu, Annabi kuma yana kallo ba inda iya, sallallahu alaihi wasallam. Kun gani ko? Allah ya ba mu sa'a. To walin Nisa'i na ƙarshe yake cewa a ruwayan Nisa'i, wa kullu salati wa kullu dalalatin finnar, dukkan wata dalala bata finnari tana wuta, sai dai wannan bai inganta ba. A cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah da ya rawaito wannan, da ya zo kan bayani akan wannan, sai ya ce babu ma wannan kwata-kwata, manzon Allah bai tabbata, Annabi bai taɓa cewa wa kullu dalalatin finnar. Amma da ka ji suna cewa kullu dalalatin finnar, to kuskure ce, saboda bai inganta ba. An fahimta? To mun zo ƙarshe. A barin karanta wani ɗan ƙanƙanin waje saboda abin da na faɗa don in kafa dalili. Ya ce alhadithu fihi mashru'iyyatu khutbatay aljum'a, hadithi a cikin shi akwai shar'anta wato khutubobi guda biyu na juma'a. Qala fil hashiya, a cikin alhashiya an faɗa yake cewa wa yushtaratu li sihhati salati aljum'a, ya wato an shar'anta ingancin sallan juma'a ta mahiril ulama, da dukkan gabaki ɗayan malamai abin da suka ce sai an yi huɗu ba kafin a yi, sharaɗi ne na sallah. Wa hakahu Nawawi ijma'an, kai Imamun Nawawi ya kawo wannan ijma'in malamai, duk gabaki ɗayan malamai sun tafi akan haka. Wa mashru'iyyatihima, cewa lalle an shar'anta ma sallan juma'a, mimma stafadat bihi sunna, saboda abin da sunna duk ta tabbatar da haka, sai an yi huɗu ba tukunna kafin a yi mene. Haka ga bayanai da yawa wanda aka yi ta faɗa, saboda lokaci ne ba lokaci, amma gashi abin da ya fara faɗa, dole sai in har an yi huɗu ba kafin a yi sallah. In aka yi sallan juma'a babu huɗu ba, to babu sallah, sai dai a dawo a yi sallan mene? Azhar. Bayanai ne mai yawa, gashi nan shafi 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 wajen ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar akan wannan. An gane? Yawwa.
Babu lokaci akan shi, amma wani sati mun zo da mu ƙara bayani. Da gaske ne, dole kai an yi ƙoƙari waɗanda suka yi sallah ba su yi sallan, wanda suka yi sallah babu huɗu ba, to sai sun sake yin azhar. Ko a ina kake ka ji wannan bayanin, an gane? Sai dai akwai wasu 'yan bayani gwashar. To bayanin da da'a ta kawo ta gashar ɗin na wasu 'yan ƙanƙanin tsirarun malamai wanda duniya bata ma yarda da abin ɗinsu ba, to shi ne da kawo, to ba za su zama hujja ba su kuma. An gane? Ba dai zama mene ba? Hujja ba. Allah ya ba mu sa'a. To yau mun ɗan ja lokaci a karatunmu ko? Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Idan mun yi kuskure, Allah ya yafe mana. To ƴan uwa, nan ne da mu tsaya, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu ɗaura akan hadisin mu na gaba. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.